Innani qabla al-baraya hubbuhum shughulal jinani. To wanda abu dukan mutum nan mu muna cikin zirin Shehu ne, duk da abin da Shehu ya faɗa a haƙƙin Annabi, mu ma muna bayan wannan ne. Don haka tunawan mu ga Annabi ba na mantuwa ba ne, amma abin da nake so yau ne magana takaitacciya ce akan yan uwa. Addinin Musulunci addinin Allah ne da muka san shi ta hanyar manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kullum ake magana akan shi. Tun farko Rabbul Izzati Allah shi yake magana akan Annabi, kuma ya ga manzon Allah, ya Rasulullahi, wa innaka la ala khuluqin azim. Har yau ɗin nan, har yau ba a gane iyakan girman manzon Allah ba, har gobe ba za a gane ba, har jibi ba za a gane ba, har gata ba za a gane ba, har a tashi duniya, har a zauna a kiyama, har kowa a tafi masaukin shi, ba za a gane haƙiƙar girman manzon Allah ba, sai dai abin da Allah ya fahimtar da mutum na daga ɗabi'a ko da daga halitta. Iya abin da ake ganewa a Annabi kenan. Ɗan abin da ka gane, ka gane ɗabi'un Annabi ko ka gane halittar Annabi, amma a haƙiƙanin manzon Allah Muhammadu lam ya'rifuhu ghairu ilahi, la ya'rifu haqiqati ghairu rabbi, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ɗan uwa, Annabi Muhammadu annabin Allah ne da Allah ya zaɓe shi. Aka yi ta abubuwa kafin izuwar manzon Allah. Tun faruwan hasken manzon Allah aka yi ta gwagwarmaya, aka yi ta gwagwarmaya, aka yi ta gwagwarmaya har aka halicci Annabi Adamu. Aka yi ta gwagwarmaya har hasken nan ya zo kan Sayyidina Abdullahi. A ran da aka haifi manzon Allah, haske da alheri ya cika duniya, aka kuma ci gaba da karɓan alkhairi, aka yi ta tafiya wanda har yau aka yi ki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance wani irin annabi ne adali kuma shugaba karimi, wanda shi irin shugabancinsa shugabanci ne mai liɗifi. Ba izza ce take tafiyar da shugabancin Annabi ba, ba kuma shiru ne yake tafiyar da shugabancin manzon Allah ba. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Mun zo muku cewa da haske kuma wanda zai zo da littafi. Manzon Allah sallallahu ya zo duniya ne shi bashiran nadiran, shi mai gargaɗi ne kuma mai bishara. Manzo Allah ya ma bishara da aljanna, zai kuma ma gargaɗi fa akwai wuta. To amma manzo Allah sallallahu shi gaba da Ubangiji ya gaya mana, ya Rasulullahi, kai mun aiko ka ne ka zame a rahama ga mutane. Ita wannan bishara da yake din ta aljanna, to wannan dama shi shine rahamar gabaki ɗaya. Shi kuma gargaɗin nan da yake da wuta yana ije mana shiga wuta ne, dan shi rahama ne, ya gargade mu, bai so mu kusanci azaba. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka duba yadda annabta ta zo masa da irin farkon yadda musulunci ya tashi, manzo nan sallallahu alaihi wasallam ya sha gwagwarmaya a cikin gida, aka fito waje. In aka duba irin abin da sabon manzon Allah suka yi, tunda yanzu su ne madubinmu, su ne abin da za mu kalla. Aka duba irin gwagwarmayar da sabon Annabi suka yi saboda addinin nan, to mu sai mu ga ba a kan layi ma muke ba. Wanda kullum an yi magana, in an ce mu masoya manzon Allah ne, za mu ce eh, fidaka nafsi wa abi wa ummi wa mali wa bani wa ikwani, ko mun ba da iyayenmu da ƴan uwanmu da dukiyanmu da ƴaƴanmu ga Annabi, ko sahabbai ma iya abin da suka yi kenan. Sun ba da rayuwarsu da dukiyansu da iyayensu da lokacinsu da mu'amalolinsu duka ga manzon Allah. Amma fa su ƙaulan wa fi'ilan ne, sun faɗa sun yi aiki. Kar mu ya zama faɗa kawai muke yi babu aiki. In aka duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har yi wafati, akwai wasu ƙalubale da ake gani a cikin addini, wanda kuma ba wani abu ɗaya da manzon Allah yana so, da Annabi Muhammad yana so, yana zaune a ɗaki zai yi kira, duk halittan Allah kowa sai ya bi manzon Allah. Da yana so haka ta yiwu, da wannan shi ya fi komi sauƙi Allah ya masa haka. Amma aka bari, tunda abu ne mai girma, sai waɗanda suke da girma Allah zai sa a ciki. Don haka manzo Allah ya ta tace wanda zai haɗa shi cikin musulunci. Aka yi ta tacewa, aka yi ta tacewa, aka zo aka sani, aka gane a musulman ma akwai munafiki. Aka yi ta tacewa, aka yi ta tacewa, aka samu muminai, a muminan ma aka samu muhsinai. To don haka shi wannan addini, yan uwa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da shi ya zama shine shugaban addinin, shi ma fa ba zama yayi ba motsi ba.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a koda yaushensa, a dukkan lamarinsa yana cikin sha'anin Allah ne. Shi ko Allah a koyaushensa yana cikin sha'anin manzan Allah ne. Sahabban annabin nan sun yi gwagwarmaya, sun yi ijtihadi. Yau an kira su a ce musu radiyallahu anhu wa radu an, ko a kira su a ce radiyallahu anhu wani, aka kira sayyidina wani, sayyidina wani, sayyidina wani nan duka fa ba a kwance suka zama sayyidina wani ba. Duk wanda ka ji ya zama wani abu, ya dan fare a bayan manzon Allah ne, sai duniya ta mai da shi wani abu, halar Ubangiji ta tsaya a kansa. Sayyidina Abubakar shine mutum na farko in an kira manzon Allah a cikin sahabbai da za a sa a ciki, in kuma za a haɗa da yan uwantaka da girma da mukami, sai a sa Sayyidina Aliyu. Shi dan uwan annabi ne, mijin sai da Fatima ne, kwamandan annabi ne, halifan manzon Allah ne, ƙofar ilimin annabi ne. Amma sahabi na biyu sayyidina Abubakar, wannan ya ba da rayuwarsa da lokacinsa da dukiyansa da mu'amalansa gabaki ɗaya ga manzon Allah. Ya sallamar kuma ya zo ya tsaya, duk abin da aka yi da shi aka yi. Sayyidina Umar an same shi daga baya, amma musulunci ya ƙarfafa da shi, an samu ƙarfi, ya ba da lokacinsa da dukiyarsa da lokacinsa da ƙarfinsa da manzon Allah, musulunci ya amfana da shi. Sayyidina Usmanu ya zo ya ba da lokacinsa, ya ba da dukiyansa, ya ba da ayyukansa da manzon Allah, musulunci ya amfana da shi. Wanda sayyidina Abubakar har ya manzan Allah ya aura agunsa, Sayyidina Umar ma haka. Shi ko sayyidina Usmanu ƴaƴan ma biyu aka ba shi ƴaƴan manzan Allah. Sayyidina Aliyu shine ma ga baki ɗaya ƙofar ilimin manzan Allah, shine mijin ruhin manzan Allah, shine mijin zuciyar manzan Allah, shine mijin tsokar manzan Allah. Sai da Fadima shine baban iyalan manzan Allah, ta shi Allah ya faɗaɗa zuriyar manzan Allah. Amma ya ba da lokacinsa, ya ba da aikinsa da rayuwarsa, bai ma da wani uzuri da lokaci in ba aikin manzon Allah ba. Duk sahabban nan in ka gani haka ne, ba wanda ya zama wani abu ba tare da shan wahala ba, ba wanda ya janye kafansa shi ko kafarsa, ba wanda ya janye kafansa daga jin hidimar Allah, shi kuma Allah ya miƙar masa da lamuransa. Duka suka zo suka yi aiki, sai ya zama wanda suka biyo bayan su ma sun zama wasu abu, tabi'ai ne, wanda suka bi su ma tabi'u tabi'ina ne. Ka gangaro kan Maulan Shehu Tijjani dan manzon Allah Sharifi Hasani. Shehu Tijjani ya haddace Alqur'ani shekara 7 kafin shi duk duniya ba wanda ya taba irin wannan. Wanda kuma malamin sa wata rana ya mafarki da Rabbul Izzati ya ce karanta mun Alqur'ani. Ya karanta Qur'ani daga Bakara zuwa Minal Jannati wan Nas. Allah ya ce masa haka za nuzila, inda ka karanta nan haka muka saukar da shi. Wannan shi ya koyar da Shehu Tijjani Alqur'ani. Shehu Tijjanin nan ya tashi cikin gata da arziki da ilimi da addini, shekararsa 20 duk duniya ba wanda zai iya koyar da shi, duk wani fannin ilimi ya ƙure shi, sai ya koma lamarin Allah. Amma fa cikin wani abu da aka mai mai ƙarfi, sai aka karɓe babarsa da babansa a rana ɗaya, ya zama ba defender a bari, sai zama babu defender, sai zama gwagwarmaya aka sha, a je nan, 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 saboda wannan addinin annabi, saboda wannan ɗariƙa din. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, bayan yawo da ya da zagaye a duniya, ranar da Shehu Ibrahim ya zo Najeriya, shi kaɗai ya zo a tare da kowa ba. Ya zo sauka a Lagos, ya iso Kano, ya zo fadar Kano, aka ce Shehu ne, ya ce shi ne Ibrahim ya na kaula, fada ba su bar shi ba. Ya rubuta takarda a kai, takarda ta shiga hannun walin Kano. Walin Kano ya zo ya tabbatar, ya ga Shehu Ibrahim ne, ya tafi da gudu ya gaya wa sarki. Sarki ya fito ba takalmi ba hula, ya zo tare Shehu Ibrahim. Yana zuwa ya rungume Shehu Ibrahim. Aka yi abin da aka yi, sarkin irin sarkin Kano, duk da dai ba tarihin nake so bayar ba. Amma Shehu da ke aiki zo yi, ran da zai dawo Najeriya, ran da ya zo fa shi kaɗai ya zo, ba kowa, shi ya kawo kanshi. Amma ran da zai dawo Najeriya, da ya zo airport, inda zai sauka ma ya zama aiki. Airport din ya cika ga baki ɗaya, har tambaya ma yake, wannan me yasa ka zo? Aka ce kun saka zo. To ina nake? Ni din waye? Wa aina barhama wa ma barhama?
Ina Barhama, waye ne ma Barhama? Shi ce ba dan yayi fana'i a cikin Shehu Tijjani ba da ya shafe da ba ƙone gaba ɗaya babu shi. Shehu Ibrahim aiki yayi, aiki yayi. Ma kana lillahi dama waqta sala wa ma kana li ghairi llahi in qada wa fasada. Duk abin da ake dan Allah abu ne da zai daure ci gaba, duk abin da ake dan wani Allah ko abu ne da zai yanke. Har yau, har yau musuluncin Annabi Muhammadu guda ɗaya ne. Har yau ɗariƙar Shehu Tijjani guda ɗaya ce. Har yau faidar Shehu Ibrahim guda ɗaya ce. Duk wasu ƙananan aƙidu da suka zo kafin faida, bayan ta ma wasu sun rarrabe kashi-kashi. Amma ne dai ka samu gidan shehu wani, malam wani, wannan fa ba wai su wannan ake gani, su kansu sun kakkasu, sun kakkasu. Wannan aiki suka yi. Ƙarshen magana na 'yan uwa, in Allah ya baka abu, in baka karɓa ba fa zai ɗauke ba wani. In Allah ya maka rahama da ni'ima baka gani ba fa za a ɗauke a ba wani. Dukkan mu rayuwar da muke arida ce, za ta wuce wata rana babu ita. Ko mu wuce mu bata, ko ita ta wuce ta bar mu. Eh, ko ta tafi da mu gabaki ɗaya. So to don haka a duniya, a duniya ba abin da Allah zai ba ka ya kai Annabi Muhammadu. Haka a lahira, duk wanda ya ga Allah ya sa shi a cikin zirin masoya manzan Allah, so to Allah ya masa komi. Duk abin da ake nema, in kaga kai masoyin Annabi ne, to ka samu komi. In kaga kana iya tuna Annabi, to ka gama arziki. In kaga kana zuwa waje da ake zama saboda Annabi, to ka gama samun nasara. Duk abin da kake nema a duniya, in ka duba lamarin ka kaga babu soyayyar Annabi, babu sha'anin Annabi, to ka taɓe, kayi asara. Wannan lamarin da muke kai shine yaƙin mu da muka sabai suka raka manzan Allah zai yi, shine tafiyar mu da kafa, tafiya mil dubbai, tafiyan kwanaki. Duk gwagwarmayar nan da sabai suka yi na shan wahala, wannan irin zamamin da muke yi don farin ciki da Annabi shine wannan aikin. Yaƙin Badar da aka yi fa a cikin watan azumi aka yi. Sabon nan suna azumi, su 300 suka tankari mutum 1000 sama da dubbai, wasu akan dawakai, ba su da ƙarfi ko makamai masu kyau ba su da shi, ba ma da niyyar yaƙi aka fito ba, ana azumi aka yi saboda addinin Allah. Aji yaƙin ma a kakkashe su, a kashe ɗa da uba da uwa duka da zuriya, a shafa dangi saboda addinin Allah. A yi tafiya mil 1000 da ƙafa saboda addinin Allah. A ɗau dukiya a bayar, a ɗau lokaci a bayar, a ba da rayuwa ga baki ɗaya saboda manzan Allah. Wannan abun fa suka yi suka zame sahabban Annabi. Shehu Tijjani ya roƙa manzan Allah ya yi masa da mana, asahabuka asahabi, fuqara'uka fuqara'i, talmizuka talmizani. In manzan Allah cikin rahamarsa da inayarsa da iyawarsa ya ɗauke mai samu a cikin wannan layi ta rahama, aka zama daidai da wanda suka yi wannan aiki cikin martaba, to mu me za mu yi mu nuna a wannan layi muke? Irin wannan zamamin da ake ba shi ne soyayyar Annabi. Duk wanda ba a yi wannan zaman da shi ba kafin yau, me yayi, me kai wa Annabi? Wani abu kai ka riƙe ko da kana da abin yi? Mu wani lokaci ne manzan Allah tun da aka halicci duniya bai amfane mu ba har yau. Duk wanda yake zauna a duniyar nan yanzu aka zama Annabi Muhammad ake. An halakar da 'yan luwaɗi tun zamanin Annabi Lutu, da yau za a halakar.